Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya nuna cewa jam'iyyar ADC ce zaɓinsa nan gaba, lamarin da ke ƙara hasashen kan yiwuwar ficewarsa daga PDP. Gwamnan ya bayyana hakan ne a Bauchi bayan ganawa da wata tawaga ta ADC ƙarƙashin jagorancin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal. Bala Muhammad ya ce duk ƙoƙarin sulhu da aka yi a cikin PDP bai yi nasara ba, wanda ya sa ya fara duba wasu zaɓuka na siyasa. Ya ce tuntuɓar da aka yi da masu ruwa da tsaki ta nuna cewa ADC ta fi dacewa da manufarsa ta siyasa da ta magoya bayansa. Gwamnan ya ƙara da cewa duk da an duba wasu zaɓi, ciki har da jam'iyyar APC, ya bayyana cewa zama a PDP ba zai yiwu ba. Ya bayyana ADC a matsayin jam'iyya mai ƙarfi kuma abin karɓa. Yana mai cewa ana ci gaba da tattaunawa domin kammala shirye-shiryen sauya shekar. A nasa ɓangaren, Babachir Lawal ya yi gargaɗin cewa makoman Najeriya na iya shiga haɗari idan jam'iyyar mai mulki ta ci gaba da mulki bayan shekara ta 2027. Ya ce ana ƙoƙarin haɗa kan jam'iyyun adawa ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark. Lawal ya buƙaci 'yan siyasa su haɗa kai domin gina ƙarfi da haɗin kai a ɓangaren adawa kafin zaɓen gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga FBN Hausa International.